Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa an kama sojojin Najeriya a kan zargin sata a matatar mai ta Dangote. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rundunar sojojin Najeriya ta ce tuni aka gano waɗanda ake zargin kuma ana tsare da su a yanzu haka. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda waɗannan ɓata garin sojoji suka haɗa baki da wani bawan Allah domin wato yin sata a matatar mai ta Dangote. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta damu matuƙa kan zargin da ake yi wa wasu jami'anta guda biyu da yin sata a matatar mai ta Aliko Dangote da ke birnin Legas. Wannan aika-aika wadda dakarun sa kai da jami'an tsaro masu zaman kansu da ke aiki a matatar man suka daƙile abu ne da ba za a wato amince da shi ba, kuma abin takaici ne matuƙa. Don haka baya wakiltar ɗa'a da ƙimar rundunar soji, in ji sanarwar da rundunar ta sojin Najeriya ta wallafa a shafinta na X, wato Twitter, a ranar Laraba. Ta ce tuni aka gano waɗanda ake zargin kuma ana tsare da su a yanzu haka. Binciken farko ya bayyana cewa wani ɗan kwangila ne da aka bayyana sunansa da Mr. Smart ya ɗauki hayar mutanen biyu waɗanda ya yi iƙirarin cewa yana so ne ya ƙwato wasu igiyoyin silke da ya bari a harabar matatar. Su sojoji ba su sani ba, da ɗan kwangilar ya gano za a samu matsala a lokacin da suke tunkarar wajen bincike a matatar, sai ɗauki uzuri ya fice daga motar ya bar su a wajen, a cewar sanarwar. Rundunar sojin ta Najeriya ta ce ana ci gaba da bincike don gano da tabbatar da cikakken laifin sojojin da kuma wato da aka kama. Haka zalika ta ce an gano wayoyin da aka sace ɗin kuma an ƙwace su. Rundunar soji ta ce tana aiki kot da kot da hukumar gudanarwar matatan mai ta Dangote don tabbatar da cewa an yi cikakken bincike akan wannan mummunan al'amari. Rundunar sojin ta Najeriya na son tabbatarwa da jama'a cewa za a ɗauki matakan ladabtarwa da suka dace kan waɗanda suka aikata laifin, saboda ba za ta lamunci irin wannan wani irin laifi ba a cikin ma'aikatanta ba. Ta ƙara cewa, to masu sauraron, wannan shine cikakke kuma gamayyar rahoton da muke tafa da su a wani lokaci. Muna fata na sojin Najeriya za ta gaggauta yin bincike sannan kuma ta ɗauki mataki akan waɗanda ake zargi da aikata wannan mummunan aiki. Maimakon a ce jami'an tsaro ko kuma sojojin Najeriya su ne waɗanda za su daƙile dukkanin waɗanda suke aikata laifi, amma kuma kash, sai aka haɗa baki da su ana wato aka yi waɗannan ayyuka waɗanda suka kasance na rashin ɗa'a. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara kawo mana wato wadatar zuci ya kuma kare mu daga sharrin shaiɗan. Domin dai kana jin wannan wato al'amari ka san shaiɗan ne ya ziga su. Muna kuma fatan Allah maɗaukin sarki ya ƙara kiyayewa gaba. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku huta lafiya, bisalam.